Mun tattauna batutuwa da dama tare da shi wannan ciyaman na guragu na jihar Katsina. Bakin gwalgwado mun ji iya abubuwan da yake ɗauke da su na ƙorafe-ƙorafe da sauransu. Kuma suna samun tallafi daga wasu manya da ya kama sunansu, wa'inda ya kama sunan Alhaji Ɗahiru Barau Mangal da Mai Goro da wane ne?
Musa Ɗanladi.
Da Justice Musa Ɗanladi da kuma wasu ƙasa da haka. So alhamdulillahi, muna godiya da wannan taimako da suke samu daga wurinsu, wanda amma alhamdulillahi yanzu wannan gwamnati ta Dr. Dikko Umar Radda ta samar da ofishi kamar da kuka ji mun faɗa cewa a ƙarƙashin jagorancin Lieutenant Hudu Usman mai ritaya. To shine wanda ya zama SA a yanzu, mai ba wa gwamnati shawara wurin masu buƙata ta musamman. Muna fatan Ubangiji Allah ya taya shi riko kuma ya haɗa kawunan su da waɗannan mutane masu buƙata ta musamman domin share masu kuka da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe nasu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma, kada ku ce sai iya gwamnati za ta tallafa ma waɗannan al'umma masu buƙata ta musamman. Idan ana buƙatar mutane waɗanda za a tallafa ma, to matakin farko abin da za a fara kallo, a fara nemo masu buƙata ta musamman. Shi wanda ya kasance yana da lahiya lau, to a kowane lokaci ko ina ake zuwa ya fi mai buƙata ta musamman samun damar himmatuwa wurin samun abin da zai ci. Shi duk inda aka ce mutum mai buƙata ta musamman, to ko a lahira Allah subhanahu wata'ala yana kallon wanda ya kamata a ce an fara tallafa ma. Duba da yanzu muna nan, mun sani, kun sani, ya kasance an koma ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi ake yi. To al'umma, ya kamata idan za ka kyautata, ka kyautata ta inda ya kamata Allah ya dube ka da irin rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya tausaya wa al'umma, shi ma zai tausaya masa. Man la yarhamu nasa la yarhamuhu Allah. Wannan hadisi ne mai ƙarfi, mu'tamadan hadisi ne, ba da'ifin hadisi ba. Duk wanda baya tausaya wa al'umma, to shi ma Allah baya tausaya masa. Idan ko kaji an ce Allah baya tausaya maka, babu kai babu rahama Allah kenan. To ya kamata idan za mu duba, mu fara dubar masu buƙata ta musamman. Su ne abu na farko da ya kamata a ce an duba wurin taimakawa al'umma. Ya kamata ku ji wannan korafi na al'umma. Yau dai mun samu tattauna da ciyaman na guragu, wanda duk bayan lokaci bayan lokaci kuma duk abin da suke ciki za ku dinga ji a wannan tafiya tamu. Kada kuma ta wannan, muna tare da kamfani namu mai suna Ɗan Liman Record Studio. Mu muka tattaki domin tattauna da ciyaman na guragu reshen jihar Katsina. Muna fatan gwamnati za ta dinga jin ƙorafe-ƙorafen al'amarin da muke towa da su domin tallafa ma al'umma. Ma'assalam.